Fito gaba gada babu mai iya karyata ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
A Rabbana Allah gare ka, mun ka dogara mun ka bi ka, kai salati ga annabinka wanda kai domin a san ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Da Fatima da Ali sharifai masu sakwarran mayafai, walla ko an sa a faifai ba kamar su zuwa gare ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Fodiyo da Imam Khumaini, Shehu Tijjani Jilani, Kaulahi kabari kubani, dan abin sawa a bakka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Shehu Zakzaki shugabana, shugaba gun malamina, Shehu Tura a ba su kaina, Rabbu kwato su wa dukka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Shehu Yakubu mai kana'a, mai yi wa jagora da'a, kai wila'a kai mu baya, babu wanda yawa ya taka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Zambatin sarkin gida ne, dan haƙi na ya an ka danne, an ka ce shi na ne, al'umma kuma sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Shi yake kare ma'aiki, an ka ce shi ne ya soki, ɗan Aminatu maki a ko'ina aka yaɗa haka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Dan yana ƙaunar Aliyu, ɗan Abi Talib wasiyu, ɗan suna keken Aliyu, ko ya samu biyan kuka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Wanda na zama shugaban shi, ga Ali nan shugaban shi, ka faɗa aka fara haushi, gwamna yake san hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Ga hadisi kan Aliyu, Aisha matar Nabiyu ta faɗa zikiru Aliyu ibada ne kai kar abarka. Ya Aliyu, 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 ya Aliyu. Ya husadu Aliyu mutu, ay bi ghaizikum idatu, inna aishakum miqatu fi duna ukhra kadhaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Sarkin gida taka da ƙarfi, a yabin alkabari sufi, silalatin Zahara sharifi, babu mai iya firgita ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Gaskiya ka fitar a fili, gwamna ke son cin kazali, kai Abu Lahabi zalili, hasada ta hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Malaman maja kumiko, kunnuwa zan ba ku sako, kun haɗe dukkan firago masu taufidi da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Masu taufidi izala, salfiya tushen balala, yan ɗari masu gala, yan rububiya da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kun Haɗe tamkar da gaske, babu sauran soke-soke, to a bayan soke-soke walla sai sun kai ga duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yan Izala da Sallafiya da kun ka biya a baya, in ta bayyana sun yi karya, sai su ƙara faɗi ku ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yaudara suka yi wa sarki, gun zaman ma bai da tsarki, yanda zai gaza buɗe baki, da midiyarsu su zo su ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sun ka gaza su girgiza shi, ya fitar da bayani kan shi, sai suka yi editin da gishi, wai yana ta gumi da kuka.
Minti 5.
To, shi ne tun farko shimfiɗar da na yi, magana ta gaskiya, a wannan tsari yadda aka tsara ba a biyo hanyar da zan ba da amsa ba. Tambaya za a iya yin ta taƙaice, amma amsa tana buƙatar a je full stop. Kwamishina na addinai, a muhadarar farko, a zaman farko ka faɗi sharuɗan da za a yi zaman nan, wanda yanzu an canja su. An canja su gaba ɗaya. Na zo na tadda sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana, a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi, yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan, gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne, abin da na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san a ji ta ba, a za a tsara da su duk sun yi ranjin komai. Yanzu kawai a zo da a zauna da ni a ce minti 10 zan warware karatun awa 3, kuma a rana ɗaya a yi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama. Hanya adalci, a koma kaset ɗin da aka kai wa kotu, kaset ɗin da aka kai wa gwamna, kaset ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna, sannan duk wata magana ta biyo. Fassarar mai ashafa ba ta shafe ni ba, ba ta lazumta ta. Da haka a komo ni in faɗi dalilai na. Ni na magana, ni ya kamata in faɗi dalilai na. Saboda haka ba zan kuma amsa wata tambaya ba, ba cikin abin da aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba. Magana ta gaskiya. Sannan mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kafin ka fita minti 1 da Allah, ina son in ce ma game da maganar da kai ta rikodin, idan ya zama dan ban san za ka yi wannan jawabi ba, shi yanzu na ɗabi minti 1 na yi. Idan ya zama ba a yadda a ɗauka ba, sai dai iya wannan kyamaru da mu san ko na suwaye ba, in an gama kuma ba mu san me zai fita ba, su kaɗai aka da su ɗauka, mu ba mu da haƙƙin mu ɗauka. To a gaskiya ba zan ci amana ba, na danna na ɗauka dan an hana press na wasu shigo nan, duk da kyamaru nan ba ko ɗaitawa, kuma kyamara za a iya sa ta, za a iya hana ta, abin da aka dama shi zai fita. Don haka in an ce a zaman nan dole ba a yadda ya zama ina da rekod na zaman ba, to zan haƙura yanzu in goge abin da na ɗauka. Kuma daga yanzu wannan hukuncin duk da ake ganin ya dace kawai aje, amma ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga abin da aka kai kotu, aka kai wa gwamna, aka ɓata ni a gari. Yanzu kuma a zo wata magana daban, an gama tsara ta, an yi aranjin da ba yadda za ta warware a minti 10, minti 30 ma ba zai yiwu ba. Kuma a ce a haka alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, ba zan iya ba. A ɗaure ka ɗaurin butan malam, a jefa ka barbali, a ce kakka jiki. A ya kamata a tawo kan maganganun da aka gamsu da su, aka kai wa gwamna, aka kai wa kotu, aka ɓatan suna da su, one by one. In mun gama a dawo gobe, da annabi bai wuce haka ba. Mai wata muna yi, ga littafai nan da na to da su, duk abin da na to da shi akwai anan, duk abin nan tara na fitar da su. In su ne ake son nuna, a tambaye ni ina yake nuna, saboda an fitar min da wannan, na sani, na tsara, kuma nuna kawai guri zan yi, babu jan baki ko su su ja, in an amince ni na ja, fassar da suke cewa ba daidai ba su yi, malaman da suke cewa za ta baya, duk na shirya wannan kan maganganun da aka fitar, aka kai wa gwamna, aka kai wa sarki, aka kai kotu.
Gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Application ne ya maida Abdul Jabbar yanda sun kaso a gani makida, gafilai kuma sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sai mu ce kulja alhaku Wa zahaqal batil nifaqu, gwamnatin gaula da kiku, kwangila ta ciyo a Makka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ya sayawa kan sanara, dandala ta zo da naira, ga jininmu da ya kwarara, ƙarfi nauyin shi ya ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna ya ce su sun ka sanya da masarauta a tarriya hanya, a hana tattaki da gayya, polisa wa kisa da duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna, gawar ‘yan uwanmu, ka ɓatar mana, ka hana mu, ka cire sassan jikinmu, kun raba da mukarrabanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
A ba mu gawa ‘yan uwanmu. Yanzu ga sarkin gida nan, yanda kai mana bariyan nan, kun kaso ku yi masa wannan, Saudiya ta ingiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ko ka kira shi da ɗan tatsine, ni a guna mai tatsine, shi ma haƙi nasa an ka danne, al'umma kuma sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shi musulmi bai da dama ya yi dinul Islama, sai a turo ɗiyan kunama, si ta harbi nai da duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Malama duka kun ji kunya, in Izala da Sallafiya, Tijjaniya da Ƙadiriya, wanda haya ta su an ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Mu muna bayan Aliyu, ba mu san maƙiya Aliyu, ga jininmu akan Aliyu, gwamna ƙara fito da tanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Saudiya karyar Yahudu, shi kwa gwamna karan Sahudu, makiran maja wasadu a hallaka suka ingiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ko a tarihin siyasa ka riga ka faɗi ƙasa, shekaru kuma sun yi nisa, gwamna lura da kabarinka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shi na kasan ɗan uba ne, kana gashi marowaci ne, mai tunanin tinkiya ne, da hassada zai hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ba ruwanka batun karatu, kar su sa ka kaje ka cutu, kwamishinan sihiri furuntu ya saka karu sakanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ta, ta. Masu alfahari ku daina, Shehu Abdu Jabari shina, yayi furi sai kun kanuna, ku kuka yi nasara hunaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
La'anatullahi alal kafirin. Gaskiya dai ta yi halinta, al'umma sun fahimta, kun zaman kun shirya keta, yaudara gadari kazaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yanzu wa kuma za ya bi ku, tun da ƙarya ce gabanku, dan mutum ya gagare ku, sai ku mai sihiri da shirka.
Karatun da muke a zuciya na malamanmu na ƙasar nan, jama'a, ku duba yadda suka rufe ido, suka murje, suka share, suka yi kunnen uwar shegu, suka yi sharri akan mutumin da abin da bai ce ba suka ce ya ci. A ce waɗannan su ne shugabannin addini. Duk wanda ka tara ka ce a'a, kullum muna magana ka zama mai adalci. Duk wanda ya abin da ya ne ka faɗi ya yi gaskiya, wanda ya ƙarya ka faɗi ya yi ƙarya, ko mitininsa.
Wannan shine magana.
Baya yiwuwa a irin wannan abin, wato idan ka karance shi da zuciya ta adalci, a ce mutane masu hankali, dattawa, wani ma ya kai 80, wani ya kai 70, wani ma ya wuce haka, a ce ku taru ku yi group, Mutum ya magana kamar Malam Abdul Jabbar nan da ake faɗa, ya karanto cin mutunci da wulaƙanci da ake wa annabi, ya magana ta awa 1 kuma da ita rabin minti, ku nuna wa duniya kamar duk dabbobi ne ba masu hankali, ku ce ya zagi annabi. Wannan yana daga layin munafici kawai. Duk mutumin da bai shaƙi munafici ba, ba zai wannan abun ba. To inda suka ɗora jahilan gari, su kuma jahilan gari jira suke a basu kwaman cewa su je su kashe shi ya zagi annabi. Ba bincike, ba su san annabin ba, ba su san hadisan ba, ba su san ƙur'anin ba, ba su san komai a addini ba. Kwaman suke jira su malam sun ce an zagi annabi, je mu kashe shi. Jininsa ya halatta. Waɗannan malaman ba na Allah ba ne. Waɗannan malaman ba masu tsoron Allah ba ne. Waɗannan malaman ba su da alaƙa da layin manzan Allah. Ai Allah cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin.
لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am. Abin da yasa an ja hankalin wawayen gari da yawa akan wannan abin, kuma wallahi tallahi ba zagin annabi ba ne, kare mutuncin annabi ne. Wallahi ba zagin annabi ne. Kuma in ka haifi ɗa, kawo gurin da ya ce ya zagi annabin, kawo gurin. Abu ne fa aka ban mana a rubuce. Na karanta na ce ga abin da aka ce, kai da babu zan yi hadisi ba ma yau, amma bari maimaita wani hadisi ƙwaya ɗaya. Ka gaya mun waye mai zagin annabin, marubucin ko wanda ya karanta. Jama'a, hadisi ne ba aka ruwaito, aka ce ja'a Abubakarin ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abubakar ya zo wajen annabi, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Aishata. Lokacin annabi yana tare da Aisha, na'imaini, da annabi da Aisha suna bacci a shimfiɗa ɗaya. Abubakar ya shigo gidan ba sallama. Fafata Abubakar baba, sai Abubakar ya buɗe ƙofa. Kaga babu sallama a cikin hadisi. Sannan kuma ‘yarsa ce Aisha, sannan kuma annabi sirikinsa ne, sannan kuma annabin Allah ne. Abubakar ya shiga ya buɗe ƙofa biyadihi da hannunsa, wa da kalal hujrata, ya shiga ɗakin da annabi yake da matarsa wai.
In ji hadisi.
In ji hadisi, ai ba nan karatu yake ba. Wa kana saqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam multafan bi saqi Aisha. Yana leƙa ɗakin sai ya ga wai ƙwaurin annabi ya harɗe da ƙwaurin Aisha. A wane ne yake kenan? Ai ba sai an gaya maka ba. A'a, fafatahat Aishatu ainaiha. Aisha sai ta buɗe idanta, fara'at Ababakarin qa'iman. Tana buɗe idanta, ga ta tare da mijinta annabi, sai ta ga Abubakar a tsaye a kansu. Ina so ka bi wannan hadisin ka karanta shi. To me zai koma yi? Abin da ya kawo shi kenan kuma ya cimma buri. Ko ba ma guje ba zai wannan aikin ba. Yarsa ce fa.
Kuma annabin Allah.
Kuma annabin Allah. Wai da Aisha ta buɗe ido ta gan shi a tsaye, fabakat faqalat ya abati. Sai ta ruɗe da kuka tana cewa haba baba. To dole ne ka san kuma an samu matsala. An samu, in dai wannan shine baba, wannan aikin ba na baba ba ne, na babawo ne ya kamata yi wannan aikin. Ba na baba ba ne wannan aikin. Faqama Abubakar, sai Abubakar ya miƙe, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mali ara. Shi annabi bai farka ba lokacin, bai farka ba, yanzu ne zai farka. Sai manzon Allah ya ce mali araka hakaza. Annabi yana farka ya ga Abubakar ya ce ya akai na ganka a nan akan matsi. Ku riga karanta kissan nan jama'a. Akwai ɗa mai mutunci da ya san mutuncin kansa da hakan zai faru, a ce ɗa a duniya ba ɗan da za a yi kamar manzon Allah, kuma kana annabi yana auren yakka, kai kuma da yake uban ka cika uba, ka je ka same su tare suna kwance da yar taka, ka ƙi tafiya kuma kai tsaye a kansu.
Kuma kai ɗaya
Dole ta kuka don ta samu matsala da uba. Faƙala ya Rasulallah, sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, wa fata waƙatin salati, kuna nan kuna ta soyewa, kuna soyayya, lokacin sallah ya wuce. Ku kalli karatun nan. Wannan bawan Allah Abdul Jabbar abin da ya leƙo kenan da tashin hankali fa yake gaya wa duniya an faci mutuncin manzon Allah. Ka biyo wannan labarin gaba ɗaya a nan gurin.
Matan annabi iyaye ne a wajen suwa?
Muminai.
A wajen muminai.
Ƙwarai.
To an ci mutuncin uwar muminan. Sannan sahabbai fa?
Ƙwarai.
An ci mutuncin sahabban in Abubakar ɗin sahabin annabi ne, sannan mai gaba ɗaya annabin an ci mutuncinsa, sannan kuma an rena Allah, an ce dokar da Allah ya kafa ba za a bu ba. Kafin a shiga gida ya Allah ya ce ne tukunna?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Dan Allah sahabbai ba san wannan aya ba ne? Su waye farkon muminan? To wannan ya zama tatsuniya, zancen banza ne, ba hadisi ba ne. Domin su muminan da suka rayu da annabi cewa aka yi doka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, gida in dai ba naku ba ne kar ku yadda ku shiga hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, ku dakata ku yi wa mutan gidan sallama.
وتسلموا على
Yanzu dai haka dogo ina zaton ya amince da ni dubu bisa dubu.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan da asuba aka jefa. To sai dogo ya ganna akan shi da asuba.
Suna bacci.
Da ya daina jan baki.
Ba sallama ba komai.
Na san ka samu matsala.
Ka samu matsala kai. To ku kalli girman manzon Allah, wai shi aka yi wa haka, kuma dan an karanta wannan an ce ƙarya ce, wai da dogo da gajere da suba da suba dan share da suwaye wai sun yi maja a je a kashe shi. Akan an karanta wannan zancen banzan. Wanda shi mai majar, kowa daga cikin ƴan majar ka je ka gwada masa wannan aikin da aka yi wa annabi. Mun yadda hadisin ma gaskiya ne, a je a gwada wa ɗaya daga cikinsu.
Kotu za ta raba ku in ma ka tsira da ranka.
Yau ma ka in ma ka fito lafiya kai. Ka je ka duba littafin Fawaidul Majmu'a. To wannan kaɗan ne daga cikin tashin hankalin wulaƙancin da aka yi wa annabi. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba.
Yassa dai.
Yakka fa ka aurar da yafa, ka aurar da yafa, ka je ka bi gida da asuba. Kuna harɗe. Kuma annabin Allah. Wani irin cin mutunci ne ga annabi.
Mutum ko ba a sauta ba zai wani.
Gaba ɗaya wanda ya rubuta wannan littafin in ban da jaki ne bai ma kamata ya rubuta wannan hadisin a cikin littafin ba. Saboda har a zo ana rena mutane hankali a riƙa cewa wai ai raifan hadisai ne da kaza da kaza, duk haka suke a cikin Buhari ma akwai irin waɗannan. Wai ana cikin wannan halin ba sai ga Jibril ja ila nabi, sai ga Jibril ya zo, kun ga an haɗo da mala'ikun ko? Nan dai ga Abubakar a tsaye kan yarsa, ga kuma yarsa, ga annabi tare da yarsa, kuma can ga doka Allah an karya, sai ga Jibril ya zo.
Shi ma ya gani.
To da annabi ya tashi firgigi zai yi alwala, sai Jibril ya ce la tatawabba, la tatawabba, tayammum tayammum tayammum.
To amma ba Qur'ani ba.
Ya ce kar ka tsaya alwala kai taimama kana da janaba. Me ake so a gaya ma ana yi a lokacin? Jibril ya zo ya kama mai faɗa, kada kai alwala lokacin sallah ya wuce, je kai taimama. Me suka yi kenan annabi mai Abubakar ya same suna yi?
Da ma aka ce ƙwari da ƙwari ya haɗu kuma abu ya lalace.
Ka je ka duba Fawaidul Majmu'a, ƙofa ƙofar littafin, littafi ne mai shafi ɗaruruwa, amma a shafi 16 za ka samu wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi. Dan an karanta za ku yi maja ku dama sun saba. Kwamitin malamai ya zo ya same ni a gida yau kwana 4 ko 5 akan wannan matsalar. Ƙarfe 1 rana akan wannan matsalar, masu hankalin cikinsu da ɓangaren Shi'a da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya. Ina ga ranar da muka dawo daga ina ne ma?
Banda ɗaya ɓangaren ke.
Ranar da muka dawo daga Makoɗa ne. A ɗaya ɓangaren ai ‘yan uba ne.
Eh, ba a ba.
Suka zo suka ce sun ji na yi tsokaci akan matsalar Abdul, amma su ma yanzu sun yi tunani sun gane idan aka ƙyale 'yan izala nan da irin wannan ɗabi'ar ba za su taɓa barin Najeriya ta zauna lafiya ba. Me ra'ayinmu akan wannan? Na ce ra'ayinmu duk wanda ya shiga cikin wannan majar a littafin Allah ba a gurinmu ba munafiki ne. Dan ƙazafi ne da ƙarya.
Gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Sarkin gida taka da ƙarfi, a yaban kabari Yusufi, silalatul madani sharifi, babu mai iya firgita ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Malaman Saudi ya kafi, kafutan Taimi ya ƙarfi, a ilimi hujja a fifi, babu mai iya girgiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kuje Ruwan Bagaja ku duba, wagga Sunnar sun kaɗi ba da sun kasan ba za ta kai ba, propaganda sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Abin da Shehu Jaha ya koyar, Ibn Hammam ya amayar, sun ka ɗauka sun ka koyar da 'yan matasan nasu dukka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ga hadisi kan Aliyu, Aisha matar Nabiyu ta faɗa zikiru Aliyu ibada ne kai kar abarka. Ya Aliyu, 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 ya Aliyu. Ya husadu Aliyu mutu, ay bi ghaizikum idatu, inna aishakum miqatu fi dunya ukhra kadhaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sai mu ce kulja alhaku wa zahaqa albatil nifaqu, gwamnatin gaula da kiku kwangila ya ciyo a Makka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ya sayawa kan sanara dandala ta zo da naira, ga jininmu da yau kwarara a ƙarfa nauyin shi ya ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shi ya ce shi ne ya sanya da masarauta a tare hanya, a hana tattaki da gayya, polisa wa kisa da duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna gawar yan uwanmu, ka batar mana ka hana mu, ka cire sassan jikinmu, kun raba da mukarrabanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
To yanzu ga sarkin gida nan, yanda kai mana bariyan nan, kun kaso ku yi masa wannan, Saudiya ta gingiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yanzu ta sa ka tsare shi, za ta baka guba ka bashi, tunda kun gaza girgiza shi da kai da majar karnukanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Kun yi karyar kun kure shi, kuma kuna son hallaka shi, idan ku ƙwace dukiyar shi, san kuɗi ya hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gaskiya ɗaya ce ku bita, ko ku bar mai bi ya bita, mu gaba gaɗa mun riƙe ta, ba mu barinta mu zo mu bi ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Kwamishinan sihiri a baya, kana ɗariƙar Kwankwasiya, kai da kanka ka buɗe murya, kai batun alkai da kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
An yi zaɓe kun ka murɗe, gwamnatin ku da za ta ruɗe, kwamishina baki ka buɗe, ka ce a sinna kun ka ɗauka.
Wato shi Malam Abdul Jabbar yana karantar da almajiransa. To a cikin karatun nasa ne yake faɗin abubuwa wanda baki ba zai iya mayarwa ba, kuma kunne bai kamata ya ji ba.
A ina yake karantar da almajiran
A can masallacinsa da yake filin mushi. To a nan ne. Saboda haka sai ta kai tun yana faɗin, yana zagin, yana faɗin bakar magana, yana faɗin ga sahabban Annabi ƙarara, abin sai ta kai ya taho, ya taho, ya taho, har ya zama ina Fassara wato littattafan hadisi wanda aka yadda da shi irin Imamul Bukhari, duk duniyar musulunci ta ce idan banda Alkur'ani to Buhari shine littafi na biyu a bayan ƙasa. Alkur'ani ne yake gaba da shi a wajenmu saboda zancen Allah ne, shi kuma Buhari zancen manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Don haka kuma shi duk masu ruwayar hadisi babu wanda ya kai Buhari. Don haka al'ummar musulunci ta yadda tun daga farkon duniya, farkon lokacin da addini ya tafi Buhari ya zo zuwa yanzu babu littafi a gaban Buhari, kuma shi ne littafin hadisi da ya fi kowane inganci. To sai ya zunga zakulo hadisai yana cewa hadisin na Buhari ba shi da kyau, hadisin Buhari ba daidai ba ne. Wannan sai malamai suka ce a'a, idan aka ƙyale fa wannan, wato in ya rusa Buhari ai ya rusa ma musuluncin gaba
Kai ka ce Ali ɗaha ya ce abu sai wasu sun ka ƙwace, yaya sunan masu ƙwace? Na jiran amsa gare ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kwamishinan sihiri ka bani amsa in ka gaskata ni, in ka manta ka yi tunani dan da akwai mutuwa gabanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Gaskiya ɗaya ce ka bita, in ka bar ta kwa ka tsiyata, lahira sai ka jigata, matambaya sakin rikiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Malami ɗaya kwal ka gan shi, kanta kun gaza girgiza shi, an ka sa ka ka yaudare shi, ga farin gashi a kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Duda ka zama ɗan siyasa, yaudara ƙarya da sisa, mai idan ƴan kandarisa, sahirin majanu na boka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Abdul Jabbar gwarzo, bayyanan lamarin ka ya zo, ajalin maƙiyanka ta zo, za su girgiza su barka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Wani gwamna aka yi garin nan, ubangida gun gwamna wannan, kushe annabi ya yi garin nan, mu kaɗai muka nuna kuka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kwamishinan sihiri yana nan, malaman maja suna nan, yaya ɗan kwambo yana nan, gwamna yayi wani bi suka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kwamishinan sihiri muzuru, an kira gwamnan gwabro, kwamishinan majar tsageru sai ya cire zai fara duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Na ga taro ya yi taro, sai na ce mi an na taro, gwamna an ka kira da gwabro, sai tsahir zai sanya duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kai fishi an ɓata gwamna, gwamna ya taɓa ɗan Amina, Tahiru boka ka zauna, kai shiru kakkau da kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Kasuwar Kurmi mutane sun ka ce wannan wane ne, an ka ce impossible ne, sun kama ihu kataka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Ka tsaya mana. Sun kaso su ruburbuɗe ka, kai fishi kan mai gidanka, wanda shi manzo ya soka, Tahiru kakkau da kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Yanzu kuma wa za ya bi ka, tun da ƙarya ce gabanka, dan mutum ya gagare ka, za ka yi mai sihiri da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Sarkin gida taka da ƙarfi, a yabanil kabari sufi, ya jinin Zahara sharifi, babu mai iya girgiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi babu mai iya karyata ka.
Malaman Saudi ya kafi, kafi ɗan Taimi ya ƙarfi, a ilimi hujja Afifi, babu mai iya firgita ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ina yake? Ku je Ruwan Bagaja ku duba, wagga sunnar sun kaɗi ba, da suka san ba za su kai ba, furofaganda sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shagu. Yanzu ma kun rubuta gwamna, kun yi wo majar khiyana, yayi kisa shi kun ka nuna, gwamna lura ka kama kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna dubi su El Rufa'i, yanda ya koma baha'i, ya zamar wa jihar bala'i, ko da yaushe suna ta kuka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Da na gaba. Tun da ya abuka wa harka, ya yi kisa jama'a ta ɗauka, rushe-rushe kisa da duka, kuskuren a ciki da naka ko?
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
An haɗo a hazabu maja, du idan kowan siyai ja, sun ɗimauce babu hujja, sai suka yi ƙazafi da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shaku. Kun haɗo a hazabu maja, du idan kowan ku yai ja, kun ɗumauce ba ku da hujja, sai kuka mai ƙazafi da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ko? Yanzu kuwa za ya bi ku, tun da ƙarya ce gabanku, don mutum ya gagare ku sai kuka mai sihiri da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sun kasa wani dundurusu wanda shi a shugabansu, shi ya kwashi dala ya ba su, wai su tare su murkushe ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Mu muna bayan Aliyu, ba mu son makiya Aliyu, ga jininmu akan Aliyu, gwamnati ka fito da tanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yawwa. Saudiya karyar Yahudu, shi kwa gwamna karan Sahudu, makiran maja wasadu, a hallaka suka ingiza ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ko a tarihin siyasa, ka riga ka faɗi kasa, shekaru kuma sun yi nisa, gwamna lura da kabarinka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Wane ɗan ra'afi da'ifi, don a ce shi a hafifi, wai ma'a da mutan saƙifi, radiyallahu an injika kai.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Tuna fa'in taradau fa anhum, fa inna Allah la'anhum, ai wala yarda anhum, kai kana wahalar da kanka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
In taradau anhum, inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Abdul Jabbar gwarzo, bayyanar lamarin ka ya zo, ajalin maƙiyanka ya zo, gwamna ya gaza tankwara ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Masu alfahari ku daina, Shaihu Abdu Jabbaru shina, yayi furi sai kun ka nuna, ku kuka yi nasara wanaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gaskiya dai ta yi halinta, al'umma duk sun fahimta, gun zaman kun shirya keta, yaudara gadari da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Abin da Shehu Jaha ya koyar, Ibn Hammam ya amayar, kun ka ɗauka kun ka koyar da ‘yan matasan na duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Zan takaita ka bai shahidai, Adamu Mahadi shahidai, Zula Fatimatu shahidai, jinin ya zuba fiye zaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Lafi السلام على النبي، السلام على علي، السلام على سني كذا على الزهراء مليكة فاطمة شريفية سيدة معتومية. اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.